Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballa tare da Baba Yakubu Makeri muke farin cikin sake kasancewa tare da ku yau Juma'a, 4 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan ta'adda sun kashe mutane shida, cikin su har da wani mai gari a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. A jamhuriyar Nijar kuma, al'ummar jihar Diffa mai fama da hare-haren 'yan Boko Haram na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan tasirin kashe shugaban ƙungiyar IS da Amurka ta yi. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma Awal Garba na tafa da rahoto na musamman da kuma labaran wasanni. To amma kafin nan, ga Baba Yakubu da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban China Xi Jinping sun yi wata ganawa yau Juma'a kafin buɗe wasannin Olympics na shekarar 2022 a Beijing, alamar da ke tabbatar da haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu da alakarsu da Amurka take ƙara tsami. Putin ya yaba wa dangantakar China da Rasha, wanda ya kwatanta da ta gaskiya da ba taɓa ganin irinsa ba, wanda ya ce misali ne ta hulɗar amana ta taimaka wa juna su ci gaba, a cewar kamfanin dillancin labarai na TASS na hukumar Rasha. Putin ya sanar da wata sabuwar yarjejeniya ta ba da iskar gas na cubic biliyan 10 a duk shekara zuwa ƙasar China da take gabas mai nisa da Rasha. Jama'an Rasha sun ce tana yiwuwa shugabannin biyu za su sanya hannu akan yarjejeniyoyi sama da 15 a wannan ziyara. Shugaba Shin, wanda ke ganawar fuska da fuska ta farko da shugaban wata ƙasa a cikin sama da shekara guda, ya faɗa wa Putin cewa wannan ganawar za ta ƙara wa dangantakarsu fa'ida, a cewar ma'aikatar yada labarai ta ƙasar China. Manyan jama'an Amurka suna fatan cewa wani hari mai hadari da ake kaiwa cikin dare a cikin watanni zai yi mummunan tasiri na dogon lokaci akan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci mafi ƙwari a duniya da ke yunkurin kai farmaki akan Amurka da ƙawayenta na yamma. Shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da mutuwar shugaban IS Amir Muhammad Sa'id Abdulrahman Al-Maula da safiyar jiya Alhamis, sa'o'i bayan da dakarun Amurka na musamman suka bar maɓuyarsa da gawarsa a lardin Idlib da ke arewa maso yammacin Siriya. Al-Maula shine ya jagoranci baza ƙungiyoyin ta'addanci masu alaka da IS a faɗin duniya. Biden yana faɗa wa manema labarai da suka taru a fadarsa ta White House, yana kiran ƙungiyar ta IS da lakabinta na Daesh. Baicin murkushe al'ummomi da kashe mutanen da ba su san hawa da sauka ba, shine kuma yake da alhakin kai mummunan hari akan wani gidan yari da ake tsare da mayaƙan IS a arewa maso gabashin Siriya, in ji shugaban na Amurka. Bayan ɗora hannu har abada, ana tunanin ko a mayarwa Afghanistan ko a bada ita ga iyalan waɗanda harin ranar 11 ga watan Satumba ya shafa. Gwamnatin Biden tana da haɗi zuwa ranar 11 ga watan Fabrairu ta faɗa wa wata kotun Amurka abin da take tunanin ya kamata ya faru da dala biliyan 7 na kuɗaɗen gwamnatin Afghanistan da aka ɗora hannu a kai a babban bankin New York. Sau biyu alkalai na ƙara lokaci a wannan shekara domin baiwa gwamnati isasshen lokaci na ɗaukar matakan doka, amma ga Andrew Maloney, wani lauya mai wakiltar iyalai kimanin 150 da harin 9/11 ya rutsa da 'yan uwansu, da ya kamata a ce an yanke hukunci akan kuɗaɗen tun jiya. "Muna son a aiwatar da wannan abu nan da nan," Maloney yana faɗa wa Muryar Amurka. Ya ce muna gani ya kamata a saka kuɗaɗen a cikin asusu, kana a baiwa kotu dama ta raba kuɗin daidai wa daida ga iyalan da suka rasa 'yan uwansu a cikin wannan bala'i na ranar 11 ga watan Satumba shekarar 2021. Wasu kuma na ganin kuɗaɗen na ƙasar Afghanistan ne, don haka a maida mata da kudadenta domin rage mata kalubalolin tattalin arziki da kuma matsalolin jin kai da ƙasar ke fuskanta. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington. Adadin da India ta fitar a hukumance na waɗanda suka mutu da COVID-19 sun haura makin 500,000, amma jami'an kiwon lafiyan ƙasar sun ce akwai yiwuwar ba a ƙirga wasu ba. A yau Juma'a kuma India ta sanar da sabbin kamuwa da cutar da suka kai 149,000. A jiya Alhamis ma ma'aikatar kiwon lafiyar ƙasar ta sanar da sabbin kamuwa 246,674. Ita ma ƙasar Rasha ta ba da labarin sabbin kamuwa da COVID-19 a ƙasar da ya kai 168,201 ya zuwa yau Juma'a, adadin da ya haura na jiya da shi ma ya kai 155,768.
Cibiyar nazarin coronavirus ta Jami'ar Johns Hopkins ta faɗa cewa COVID-19 ta kai matsayi na tarihi a duniya, inda sama da mutum miliyan 388 suka mutu. A ƙarshe, China ta fara gudanar da bukin buɗe wasannin Olympics na lokacin sanyi na shekarar 2022 a hukumance a yau Juma'a a shahararren filin wasa na ƙasa a Beijing, inda aka gudanar da wasannin lokacin rani a shekarar 2008. An buɗe bukin fara wasannin ne a yau Juma'a da ƙarfe 8 na yamma agogon ƙasar. Kana shugaban ƙasar Xi Jinping ya halarci taron, wanda ya sanar da buɗe wasanni a hukumance. Xi ya halarci taron buɗe wasannin ne tare da manyan baki kamar shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban hukumar kiwon lafiya ta duniya ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus da kuma babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Amma ƙasashe da dama sun yi wa bukin ƙauracewar diflomasiya, ciki har da Amurka da Birtaniya da Kanada, domin ƙalubalantar abin da suka kira kisan ƙare dangi na kashe wasu musulmin Uighur miliyan 1 a lardin Xinjiang da ke yammacin China mai nisa. Sai dai jami'ai a Beijing sun yi watsi da zargin aikata take haƙƙin bil'adama da ake yi wa China.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu za mu buɗe taskar rahotannin namu daga Najeriya, inda 'yan ta'adda masu ɗimbin yawa suka kai wani mummunan hari da tsakar daren Alhamis, inda suka kashe magajin gari tare da mutane biyar a Daddara a yankin karamar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina. Ga rahoton da wakilin Sani Shu'aibu Malumfashi aiko mana.
'Yan ta'adda masu ɗimbin yawa sun kai wannan harin ne a tsakiyar dare a ƙauyen Daddara cikin ƙaramar hukumar mulki ta Jibiya a jihar Katsina, inda suka aikata wannan aika-aika. Kuma don cin cikakken bayani, na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, SP Gambo Isa.
Abin da ya faru shine a DPO na Jibiya ya ba mu labarin cewa da misalin ƙarfe 11 na dare, barayi sama da mutum 200 akan babura ɗauke da manya-manyan bindigu irin su PKT da RPG sun farwa garin Daddara. Kuma dama muna da wani labari na sirri wanda muka samu cewa barayin daji sun taɓa zuwa, kuma kakamanta muna da inda muka ajiye dakarunmu na mobile da ke wannan wuri, kuma suka ba ta kashi da su lokacin da suka kawo wannan hari a wancan lokaci a wancan shekarar da ta wuce. Kuma sun ɗebi kashinsu a hannu, kuma sun ta amfani da lambobin wayar wasu daga cikin mutanen gari, suna kiran jami'anmu, suna aika musu da sako cewa lallai su shirya za su zo domin ɗaukar fansa. Ka duba ka gani, su suka kawo mana hari kuma ba su ji daɗi ba, amma suna aiko da saƙonni cewa suna nan za su dawo domin su ɗau fansa. Kuma wannan hari da suka kai yana da nasaba matuƙa sosai da wancan abin da ya faru, saboda gangami suka yi, suka yi tattaro kwansu da kwarkwatar su, sannan suka kawo wannan hari. To amma alhamdulillahi, DPO na Jibiya da sojoji sun yi ƙoƙari, suka je wannan gari na Daddara, suka yi ta musayar wuta wanda an kai wajen awa 2 ana yi, kuma Allah ya bada nasara suka kore su daga wannan gari, domin duk sun tattara ilahirin waɗannan mutanen ƙauye na Daddara, kuma sannan sun kwashe musu dabbobi, za su yi awon gaba da su zuwa daji. To amma alhamdulillahi sun yi ƙoƙari na ganin cewa su waɗannan barayi ba su samu sun gudu da waɗannan mutane da waɗannan dabbobi ba. Sai dai mutum shida sun rasa rayukansu a cikin mutanen garin Daddara, har da wani mai gari na 'yan gayya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Kuma wasu kamar mutum biyar sun yi rauni waɗanda aka ɗauke su aka kai su asibitin Jibiya ke karɓar magani.
To yanzu akwai wani shiri da aka yi na ƙara zaman jiran kota kwana?
To dama a garin Daddara akwai rundunar mu girki a wannan wuri, akwai mobile da counter-terrorist unit a wannan wuri, kuma zance da nake maka an ƙara musu yawa da kayan fada domin a tabbatar da cewa su kansu mutanen garin sun samu wani abu wanda yake za su gani a ƙasa, domin su tabbatar da cewa insha Allah nan gaba irin wannan abin ba zai sake faruwa ba. Kuma deputy commissioner of police, wato mukaddashin commissioner wanda yake kula da harkokin operations, shi da kansa ya jagoranci 'yan sanda an je wannan wuri. Kuma zancen da nake maka haka, an bar area commander mai kula da birnin Katsina, wanda Jibiya tana ƙarƙashin sa, da ya tabbatar da cewa an ɗauki matakan da ya dace. Kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin cewa kowa ya koma gidan shi, an samu zaman lafiya a wannan wuri.
Ta dai 'yan tsakanin nan dai 'yan ta'adda a Katsina suna ta kai farmaki nan da can, nan da can. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
A gaida Sani, za mu rufe taskar rahotannin nama a jamhuriyar Nijar, inda al'ummar jihar Diffa mai fama da hare-haren 'yan Boko Haram suka fara bayyana ra'ayoyinsu game da tasirin mutuwar shugaban ƙungiyar IS da ƙasa Amurka ta sanar za ta yi wajen maido da zaman lafiya a yankin na Difa. Ga rahoton da wakilin Abubakar Isa ya aiko mana.
Yau shekara 7 hukumomin jihar Diffa suke neman zaman lafiya da kare al'umma ga hare-haren 'yan Boko Haram. Kungiyar da ta yi mubaya'a ga babban ƙungiya ta ISIS, sai aka samu sanarwar hukumomin ƙasar Amerika kan mutuwar shugaban ƙungiyar ta'adda Daesh, Abu Ibrahim Al-Hashimi Al-Quraish. Wannan sanarwar babban ci gaba ne ga fannin neman zaman lafiya ga jihar Diffa, don zai kawo tasiri sosai. Ra'ayin mazaunan Difa wanda ba su so ɓaci sunayensu ba.
Wannan al'amari ya yi muna daɗi. Difa bata cikin kwanciyar hankali. Irin wannan kisa Shekau da irin shi wannan na ISIS na iya kawo kwanciyar hankali a cikin yankinmu.
Kuma kar a manta, su wancan babban ƙungiya Daesh ko wanda ake cewa ISIS, kamar su ne uwa ga wa'annan ƙungiyoyin wanda suke nan jihar nan tamu, wanda suke kama musu, suke ba su kariya da abubuwa da yawa da taimako da sauransu. Yawa sauyi tunda ya rage musu ƙarfi, ya akwai matsaloli da suke ciki.
Yawanci dama irin wanga abin in yana faruwa, mata da yara sun yi shan wahala a cikin irin shi. Na kashe shugaba sosai ne yana kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu, musamman mu uwaye da yaranmu.
Duk da mutuwan shugaban ISIS ba ƙarshen ta'addanci ba ne, irin wannan nasara zai kawo ci gaban zaman lafiya kuma zai rage matasa masu niyyar shiga ta'addanci. Shugaban matasa na jihar Diffa, Abacha Alhaji Ari.
An ce yau shugaba, an ce babu, kafin wani shugaba ya ce zai ɗauki abun kenan, dole abin zai niskanta sosai, zai kawo kaman gurguta tahiyar su. Paske menene yasa in dai tabbas an kashe shi ne da gaske, lalle zai iya kawowa abin tahiyar nasu gurin su yayi sanyi. Tunda menene yasa akwai wanda suke shiga ko akwai wanda yake da niyya ya tai gurin su magana, zai ce shugaban yau baya nan, ya zan yi in kenan su da suke cike da yanzu suke nan suke yi kin za su lalle suka gani yau shugaban su da ke gwagwarmaya yau baya nan, kenan dole cikin su akwai wanda cikin su ruwa zai sanyi. Kenan wannan zai ba mu iko kuma za mu kwatanta ma matasa da wanda suke nan suke tahiyar da rayuwarsu ga hatsarurukan abubuwan da suke ciki.
Sukan babban ƙungiyar jiha mai kokowa neman zaman lafiya a ganin su hanya ce ta ƙara kuzari da gaggauta wayewa kai ga jama'a, musamman ma matasa, don kubtar da su ga mugun nufi. Abba Gana Wakil Malangana, shugaban kwamiti na neman zaman lafiya wanda hukuma ta saka a jihar Diffa.
Da mutuwan wannan babban ISIS zai kawo aske sosai. Ka san duk mai mugun nufi, in shugaban ya mutu ko da kadan ne, ƙarfin shi zai na kasa. Kuma a cikin mutuwa wannan, irin mutuwan da su suke yi na bayan masu na iya ganewa cewa ashe mu ma daga haka za mu kare. Kenan abubuwa da yawa zai kawo. Sirtu ma mu nan jihar Diffa, yau an ce Boko Haram sun yi mawa baya a ƙungiyar ISIS, kenan tahiyan su guda ne. Yau an ce ga mai riƙe ludayin babba ya rasu. Lokacin da an kashe wani babba, ko da ma babban gida ne a gidanka, in an ce ran da uba ya mutu, ai gida babu ya rushe.
Abubakar Isa, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Difa a Nijar.
A gaida Isa, yanzu kuma ga Muhammad Awal Garba da rahoto na musamman.
Kasancewar irin juyin mulkin da ke faruwa a ƙasashen nahiyar Afirka, amma renon Faransa, wanda ya fara zamtowa ruwan dare gama duniya a ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma. Al'umman ƙasar Jamhuriyar Kamaru sun fara harsashe kan wannan al'amarin, domin yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru Mr. Paul Biya ya kwashe shekaru 40 yana mulkar kujerar. Haka zalika ƙasar ta Kamaru dai tun samun 'yancin kai da aka yi a shekarar 1960, yanzu haka dai shugabanni guda biyu ne kacal wadda suka ɗare kan kalgan mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Wannan ne yasa na tambayi Alhaji Malami Abdulkadir a matsayinsa na masanin harkokin siyasar nahiyar Afirka kan wannan sabon al'amari da sojoji suka dawo da shi na kifar da gwamnatin farar hula a ƙasashen nahiyar Afirka, amma renon Faransa. Ga yadda hirar tamu ta kaya.
To, watan Malawal, wannan abubuwa ne na ga maka, rayuwa ce a ƙasashen mu ta lalace.
Rayuwa ta zama mutanen ƙauye sun gudu saboda wahala, sun dawo birni. Suna yin sana'ar da ma wanda bata dace da mutum bai suke yi, ko menene inda za su samu, kuma idan suka yi tafi musu zaman da suke a gidajensu.
To, ya kake ganin ƙasar Faransa a yadda take har yanzu kamar bata sake wa ƙasashen Afirka mara su fitsari ba?
Watan ƙasar Faransa yanzu zamani ne ya tarar da ita. Mulkin mallaka ya ƙare. Yanzu kuma mulkin da ake wa shugabanni yau ta riga ta tubure, ta ƙare. Su ma mutanen da suke nan ba sa nan. Yau idan ka kula da a duniya za ka je ga ƙasa kamar irin su Mali, mutane nawa ne suke nan Faransa? Za ka je ka samu yanzu ɗan Mali za ka same shi a Faransa sun fi 200,000 ko sun fi 500,000. Saboda kaga yau duniya ta yi nisa. Saboda menene? Saboda matsalar rayuwa. Kuma su waye? Su kansu Turawa sun kawo mana wayansu abubuwa wanda suke ganin da za su cutar da mu, yanzu kuma su yake cutarwa. Shi yasa abubuwan yi musu, sun rasa ma me za su yi. Saboda duk bala'in da kaga ana fama, su kansu sun san cewa duk yanzu in bala'i ya zo zai same su. Yau idan ka kula faɗan da aka a Libya, an yi Libya, mutanen Libya sun watsu, wayansu duk sun koma Turai. An yi a Siriya, mutane wajen miliyan nawa sun je sun koma Turai. Yau duk ƙasashen mu, sannan ga mutanen nan da ƙasar Faransa ta daina saboda ta koya musu jin daɗi da rayuwa irin ta Turawa da tsari, kusanci da Turai, su ma suna ganin kamar Turawa ne, su ma duk sun je sun tarata. Yau idan ka kula mutane nawa ne suke tafiya Turai? Ai kaga ita rayuwa da kake gani, kowa da yadda ya ci gaba.
Haka zalika, Malam Ismaila Muhammad matashi ne ɗan siyasa a jam'iyyar RDPC ko CPDM mai mulkin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, ya ce su makan a halin gaskiya ana buƙatan canji, amma ba da bakin bindiga ba.
Farkon ka duba ma al'umman ƙasan Kamaru, za ka fahimci cewa wato fiye da kashi 60 ko kuma ce ma kusan kashi 70 cikin 100 na al'ummar ƙasar Kamaru an haife su ne wato a ƙarƙashin mulkin Paul Biya, wanda aka haife su su ma suka zo suka haifi 'ya'yansu wannan ƙarƙashin mulkin mutum ɗaya tsawon kusan shekara 40. To kaka dole ne wato al'ummar ƙasar Kamaru a mafi rinjayen su wato su buƙaci wato musamman wani yanayi na matsanancin rayuwa, a buƙaci wato wani sabon shugaba ko kuma ce wani sabon tsarin mulki, saboda tsammanin cewa wannan zai iya kawo canji ga wato yanayin rayuwa na yau da kullum. To gaskiya wato wannan sabon salo da ya zo wato musamman yankin Afirka ta Yamma, wato inda ake samun juyin mulki na sojoji, wanda kuma al'umman wannan ƙasashen suke goya wannan sojoji, inda suke ɗaukan mulki zuwa ga fararen hula. Gaskiya ƙasar Kamaru wato al'umma zan iya cewa suna son wato ganin wannan canji, amma ba a tsammanin cewa canji zai iya zuwa daga sojoji, saboda gaskiya wato sojoji a ƙasar Kamaru kansu a rarrabe yake, kuma wato akwai runduna-runduna na sojoji daban-daban wanda zai wuya a ce sojoji sun ji lokaci guda saboda yin juyin mulki. Bayan haka kuma akwai matsalar kabilanci. In ka duba kuma ta fannin siyasa ma, babu wani wato hanyar da yake nuna cewa wato nan da gobe za iya samun canji ta hanyar demokradiyya wanda zai iya kai ga samun sabon shugaba bayan Paul Biya ba tare da an yi wani tashin hankali ba. To gaskiya zan iya cewa al'ummar Kamaru ana son canji, amma wato ana cikin wani hali na ba a san ya za yi ba saboda wannan canjin ya faru. Amma gaskiya kam ana so, galibi kowa na so wato a samu wani sabon shugaban kasa bayan Paul Biya, ko kuma ce shugaban kasa na uku. Wannan gaskiya buri ne na galibin 'yan kasan Kamaru.
Alhaji Ali Danash a matsayinsa na dan adawa a ƙasar Jamhuriyar Kamaru ya yi mana fashin baki kan irin waɗannan al'amura da suke faruwa a ƙasashenmu na nahiyar Afirka.
To kaga a wato ka duba shi ka ɗauki akan cewa wato tarbiyyar sojojin ɗin iri daban-daban ne. Wato yayin da a ƙasashen mu na Afirka renon Faransa suka so mu ɗaukan mulki, shi aka kasance wato da kuɗin sojojin da suka zo daga can wato suka je suka tayya Faransa yaƙi, suka ci yaƙi, suka ci Faransa, suka dawo su ma. To da ko kuma daga wannan lokacin shi aka yi sayi yarjejeniya daban-daban da iri-irin ƙasashe renon Faransa ɗin. Ga cikin yarjejeniyar ɗin na tsaro shi aka sa cewa wato kowace ƙasar na Faransa renon Faransa tana da dama ta tura Mutane sama da 100, 120 wani sa'in da za ta tura su ƙasan Faransa ko su ƙasashe dai na ɓangare Turawa ta can ɗin da za su je su yi a tarbiya su a wannan al'amari ɗin a aikin soja. To daga nan ne aka samu cewa waɗansu sojojin suka je suka samu waɗansu tarbiya da ya buɗa musu kai, ya wayar da su, wato ya nuna musu cewa suna da inci, wato kuma aikin su ne a kowane lokaci suka ga 'yan siyasa suna wani abu da ba daidai ba, su tashi su tsaya su tsayar da wani al'amari ne, saboda aikin su ne na kare talakoki a kowane lokaci. To kaga a nan shi aka je daga je zuwa ba a nisa ba, shi tun lokacin shugaban kasa na farko shi aka dakatar da wannan irin yarjejeniya, aka dakatar da wannan irin shirin ɗin. Aka kasance wato yanzu akan kai bincike ka gani shi ga cewa manyan makarantu masu tarbiyyar da sojoji a ƙasanmu na Kamarun suna da yawa, kuma yawancin almajirai ɗalibai da suke tafiya koyan aikin sojan ɗin, waɗanda ake turawa ƙasashen turawa da saboda su je su yi wannan abin nan ba su da yawa. Na tuna cewa yau shekara 5 baya ko dan uwana na nemi cewa a tura shi irin Faransa din, na tuna cewa da kaman da ne ana tura shi, aka ce mina a mutane 15 ko 20 ake ɗaukan yayi yawa ake turawa can. To kaga an suka je kuma can suka dawo, ba a ba su wani matsayi na ƙwarai a cikin ƙasashen, wato ba a ba su damar ma kusantan masu iko, masu siyasa a kowane lokaci, shi ana mai da su baya. Wannan abin ne kai da cewa yawancin yaranmu, almajiran mu sai suka kasance ma ba sa son ma zuwa yin wannan tarbiyyar, sun gwanda ce su yi makarantun mu da tarbiyyar da sojoji a nan kasan, saboda su samu wani ra'ayi daban, saboda su samu matsayi, saboda kuma su zo su samu wannan. Na farko kenan. Na biyu kuma, aka kashe irin 'yan siyasan mu, wato sai suka kasance wato sojojin ma ba a ba su wani dama ma na sakewa. Don me? Domin kuɗi ake zuba musu a kowane lokaci, ana zuba musu kuɗi. Wato duk yayin da muka zauna nan wani lokaci sai ga cewa babu albashi, yan aiki gwamnati ba su da wane ne, likita ma ba su da wani albashi, amma sojoji su ba a taɓa nasu albashi.
Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
A gaida Awal Garba, kafin mu je ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai.
Mu zauna lafiya, al'umma ta ƙasa ta kunjiya, zama lau lafiya shine cigaban Najeriya.
Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta buga wasanta na kusa da na ƙarshe da ƙasar Masar, anda suka kwashe mintuna 120 suna fafatawa a tsakaninsu, babu wanda ya jefa wa takwararsa ƙwallo a ragar ɗan uwansa. Nan ne aka tafi bugun daga kai sai gola. Yan wasan ƙasar Jamhuriyar Kamaru guda uku ne suka zub da balabalai a gefen ragar ƙasar Egypt. Sannan ƙasar Masar ɗin ita ce wanda ta cire mai masaukin bakin ƙasar Jamhuriyar Kamaru zuwa Wasan da za a buga na final a ranar Lahadi 6 ga watan Fabrairu. Sai dai ƙasar Jamhuriyar Kamaru ita kuma za ta nemi gurbi na uku ne, wanda za a buga wasan ranar Asabar 5 ga watan Fabrairu shekarar 2022 nan. Wannan ne yasa na tambayi tsaffin masu taka leda a ƙasar Jamhuriyar Kamaru ko ya suka ji da wannan al'amarin da ya sauko a ƙasar ta Kamaru. Ga yadda hirar tamu ta kasance.
Malawal, abin da zan iya gaya maka, wasan jiya Kamaru da Egypt wasa ne Kamaru ta yi ball. Kuma kowa ya ga cewa Kamaru ta yi ball. Possibilité sabi normalement mun samu occasion bai shiga raga ba ne. To amma shi ball abin da ta gada ne.
Ya wajen dukan da ka kai sai gola, ya aka yi ƙasar Kamaru ta zubar da balabalai har guda?
Eh, 'yan wasa ne da aka shigo da su su kawo renfort comme remplaçant. Finalement ai duk wanda ya ga zuwan su kan ƙwallo, wato babu wani halama na nuna ƙwazo cewa sun zo sabi ne. Wallahi tallahi, c'est défaillant 'yan wasan nan.
Eh, ni abin da zan iya faɗa, wannan wasa da aka yi, Kamaru ta nuna ƙwazonta, amma da pool mu duka mun yi tsammanin cewa Kamaru za ta tafi kofi, ko bata ci ba kam za ta isa kofi. To amma ka san bol dama abin da ta gada ne, au a dake ka, au kai duka. In ka duba ka ga Najeriya, amma da ta duka mata uku ta yi duka, amma wajen da aka yi aka zaka dake ta fita ta koma. An yi tsammani Najeriya ne favori, to amma kaga ta koma. Wanda ba yi tsammani ba ma su ne suka yi su. Kamar wasan jiya na Kamaru nan, an yi wasa sosai. Eh, Kamaru ta yi wasa, ta yi wasa, to kai dai bon ba sa'a.
Mama Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
To a gaida Awal Garba, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To baban taƙaice, shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban China Xi Jinping sun yi wata ganawa a yau Juma'a kafin buɗe wasannin Olympic na shekarar 2022 a Beijing. Alamar da ke tabbatar da haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu da alakarsu da Amurka take ƙara tsami. Putin ya yaba wa dangantakar China da Rasha, wanda ya kwatanta da ta gaskiya da ba taɓa ganin irinsa ba, wanda ya ce misali ne ta hulɗar amana ta taimaka wa juna su ci gaba. Manyan jama'an Amurka suna fatan cewa wani hari mai hadari da ake kaiwa cikin dare a cikin watanni zai yi mummunan tasiri na dogon lokaci akan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci mafi ƙwari a duniya da ke yunkurin kai farmaki akan Amurka da ƙawayenta na yamma. A ƙarshe, bayan ɗora hannu har abada, ana tunanin ko a mayarwa Afghanistan ko a ba da ita ga iyalan waɗanda harin ranar 11 ga watan Satumba ya shafa. Gwamnatin Biden tana da haƙi zuwa ranar 11 ga watan Fabrairu ta faɗa wa wata kotun Amurka abin da take tunanin ya kamata ya faru da dala biliyan 7 na kuɗaɗen gwamnatin Afghanistan da aka ɗora hannu a kai a babban bankin New York.
To masu sauraro, baki dai abin da ya sawa kenan a cikin jerin shirin namu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji wasu abokanan aikinmu da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Kafin mu sallama da ku, muna mika saƙon taya murna ga wakilin ilimin Tilde Abdulmumin Aliyu Duzuwa, wanda za a naɗa gobe Asabar a matsayin sarkin Baburawan Toro a jihar Bauchi, Najeriya. Allah ya sanya alkhairi, amin. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin, da Daniel Brown da ya ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu, ni Muhammad Hafiz Baballe da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.